Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa, barkanmu da ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci, kuma barkanku da samun ƙara jimirin kasancewa da mu da kuma jin sahihan labaranmu idan mun ɗora muku a YouTube channel ɗinmu. Kun sani cewa a can baya muna da wannan babbar jarumar, wato Rakiya Musa, kuma wacce an sani cewa Rakiya Musa tsohuwar 'yar cikin masana'antarmu ta Kannywood ce gabaki ɗaya, wanda ta yi fice a can baya a cikin wani fim ɗinta, wato Aisha Humaira. Wannan fim ɗin ya kawo mata tallafi a cikin jerinta, kuma lokaci guda sai ta yi ƙasa, amma daga dawowar Hamisu Breaker Ɗorayi ta ƙara yin sama. Ita ma yarinyar ta zo ta dinga waƙoƙi, tana hawa waƙoƙin bidiyo, amma tun da aka kama ta ta aikata wani babban iskanci ta da wani, tun daga lokacin mutane sai suka fara janye mata baya 'yan cikin masana'antarmu na Kannywood gabaki ɗaya. Daman sarkin Kannywood ya ce ba musulma ba ce ba, mutane ne suke mata kallon musulma. Amma kuma me ita har kuka ta kuma ta bayyana wa mutane cewa ita musulma ce a cikin gidan rediyo. Dan haka ku danna alamar ƙararrawa da alamar liking domin samun sahihan labaranmu idan mun.